Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani ya kawo kuka cewa wai ana takaddama tsakanin Naziru Sarkin Waƙa da malaman TikTok. Kuma ba ma malaman TikTok ba, da malamai generally. Wai Naziru ya ce ai waƙa ba haramun bace ba, idan kuma waƙa haramun ce, to kowaye, kowane malam ne ya zo su zauna. Shi ne wani ya tambaye ni ya ce me zan ce a kan haka? Na ce to me zan ce a kan haka, ko kuma ra'ayina kenan zan faɗa? Eh, ina ra'ayina yake so na faɗa, to me abin faɗar ra'ayi? Ai ba ra'ayina zan faɗa ba, sai dai in yi hukunci a tsakaninsu. Tunda ni sarki ne a malamai kuma gwani a waƙa. To kenan wannan takaddamar idan ta taso, kai Naziru ba malam ba ne, ku kuma malamai ba mawaƙa ba ne ba. To dole ana takaddama kun ɓara, kullu hizbin bima ladaihim farihun. Wannan yana ganin kaza, wannan yana ganin kaza. To idan aka nemo ni, kaga za a yi adalci, ni ne zan shiga tsakiya kenan. Naziru ya yi rashin kunya, ya kalli malamai ya ce duk malamin da yake ganin waƙa ba haramun ba ce ya zo mu zauna. To ku gaya masa, wa shu'ara'u yatba'uhumul ghawun, alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun illa alladhina amanu wa amilus salihati wa dhakaru Allaha kathiran wantasaru min ba'di ma zulimu wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Ayar a cikin ma Suratu Shu'ara take, ita kanta suran ma da ayar ta zo a cikin ta sunanta Suratu Shu'ara. An sa mata suna Suratu Shu'ara saboda akwai magana ash-shu'ara a ciki kenan, wannan ayoyin da na jawo. To yanzu ni na tabbata Naziru dai da malamin Naziru ma, idan ka miƙa musu wannan ayoyin kana mai kafa su a matsayin dalili cewa waƙa haramun ce, to in dai nassi zai kawo ya kwance abin da ka faɗa ya dasa nashi wanda absolutely pure sense zai karɓa, to ba shi da wannan damar, wannan capacity ɗin ba shi da shi, ba shi da wannan imkaniyar, bai kai ba. Saboda shi ai bai fito a malami mashhuri ba, kawai dai ya ɗan yi karatu masha Allah na addini, yaƙi da jahilci. In za a yi maka adalci ba za a saka ka cikin jahilai ba, tunda za ka iya haɗa baƙi wance ta ɗau ruwa na ka tashi karatu. To kaga shi jahili ai kowannan ɗin ba zai iya ba. Kuma na taɓa ganin sa Nazirin nan yana karatu, da na zura mai ido sai na ga kai wannan fa masha Allah barakallah, bai zama ba za a ce kawai babu shi ba kwata-kwata. Ya ɗan ƙoƙarta kuma har a cikin malaman tajwidi ya zauna ya ɗan nemi tabarraki, saboda yakan kamanta akwai tajwidi a bakinsa da ɗan tatbiki haka, masha Allah barakallah, ba za ka ce hukuncinsa daidai da wanda bai koya ba. Amma dai ya ce wai duk malamin da yake ganin kaza ya zo mu zauna, wannan rashin mutunci ne kuma rashin kunya ce. Wanda ba shi kaɗai ba, na ga malamai sun yi ara yanzu a TikTok ko a social media, malamai sun yi araha, an raina malamai sosai a ƙasar nan. Sai ka ga yaro ɗan shekara 25 ya zo yana caccakan malami ɗan shekara 60, 70 a matsalar da shi yaron inda ma aka sa gaba, me ma ake nufi bai sani ba, abin da ma ake nufi bai sani ba, me aka sa gaba, me ake son a tabbatar ma a matsalar bai sani ba. Amma saboda rashin kunya da rashin tarbiyya, sai ga yaro yana zaƙewa, yana cika bakinsa, yana fesarwa, ya tabawwa haithu ya sha a cikin maganganun rashin kirki da rashin tarbiyya. Wannan abin wajibi ne, ya kamata a ce mun taka wa kanmu birki, kowa ya san matsayinsa. Kun gane? Mutum ya dinga yin magana irin magana da ta dace da shari'a, wadda ba za ta ja masa fushin Allah ba. Yaro ya san matsayinsa, babba ya san matsayinsa, ya zama babba yana da tausayi, yaro kuma yana da ɗa'a. Abin da ya kamata a yi kenan. Duk da bari in yi tsokaci ko hannunka mai sanda. Maybe wani in aka samu wani ya ce da ni, a to ai kai ma me yasa za ka yi baiti kan Sheikh Isa Ali Pantami? Tunda na taɓa duba comment section, na ga wani ya rubuta min cewa wai ba ni da tarbiyya.
Abin da ya sa ce ba ni da tarbiyya wai saboda ya ga na yi baituka kan Isa Ali Pantami. To kaga shi magana mai maganar na farko, ko dai ya jahilci tarbiyya din ma me tarbiyya, ko kuma ya jahilce ni ni din bai san ni ba. Dan idan ya san ni, idan takaddama ta haɗa da ni da Isa Ali Pantami ta addini, ka gane, to in dai bai bi ni ba, kai ma baka isa ka ce in bi shi ba, in dai har ka san waye ni din. Akalla sai dai kowa ya ja tunga. Amma idan ma biyayya ta shari'a za a yi, wanda Allah ya ce abu za a bi, ni Isa Ali Pantami zai bi, saboda ni mastansa ne, na ta'azzara kansa a babin ilimi. Shukran la fakhran, kawai zance ne ya kama ni, ba alfahari nake yi ba. Kun gane? To sannan Isa Ali Pantami a fuskar haihuwa shekara nawa ya bani a duniya? Ni a cikin falalar da Allah ya min hajjika gare ni, biological grandson. To kuma yanzu a mustawar da nake kai shikenan sai zo magana kan Isa Ali Pantami ya bata, ni zan gyara, sai ka ce ban da da'a, ban da tarbiya. To tarbiya ita ce mai shiru kawai a faɗi da abin da ya ga dama. To as-sukutu ridan, duk abin da wani mutum ya faɗa aka shiru aka ƙyale shi, abin da ya faɗa ɗin kenan gaskiya ne. In ba gaskiya ba ne to ka zo ka warware mana. A shari'a ko wani caye kai maye ne, kawai sai kai shiru, baka fito ka ce ƙarya yake min, ni ba maye ba ne, ayya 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 ayya. To kenan ka ansa sukutu ridan, ka yarda da a karan kanka cewa kai maye ne. To yanzu a ce a shekaru a aji ɗaya muke, in ma ka bani da yawa ka bani biyu, a ilimi na fika, kuma shikenan sai ka faɗi, sai ka sako rigar addini ka zo ka faɗi magana surun kutumi, kuma shikenan sai a ce ni ba zan kwance ta ba. Idan na kwance ta ban yi tarbiya ba. To rashin kwance ta shine tarbiya, a bar fasadi ya dinga yaɗuwa cikin al'umma. Wannan Isa Ali Pantamin me ya mana? Ai ba wani abu ne ya haɗa mu da shi ba. Mutum ne ya zo yake cewa, yake kuka an kashe mutum ɗaya, shi ana insecurity a ƙasa, ana injustice, wannan wace irin rayuwa ce? Hayya hayya, mutane suka ji suka fahimce shi, aka daɗa cicciɗa shi a addinan can ya samu damar da ya samu. To sanda shi ya samu damar da ya samu, sai ya zama ɓarnar ta ninka wadda shi ya zo yake kukan a baya akan ta sau 10 aƙalla. Kuma sai ya zo baya kukan, abin da ma yake a baya ɗin ƙasa da shi ma an rasa. To kuma shi kenan sai ka ce ba za a ƙalubalance shi ba. In ba ƙalubalance shi ba, to me za a yi masa? In ba ƙalubalance shi ba, me za a yi masa? Saboda haka kaga kenan irin mas'ala ta da su Isa Ali Pantami mas'ala ce da ta sha bamban da wani mutum ya kalle ta ya hukunta ta cewa yara suna haya manya ko kuma jahilai suna haya malamai. Ni ba za ka yi hukunci tsakanina da Isa Ali Pantami ka ce yaro ya haye wa babba ba, ko kuma jahili ya haye wa malami. Idan ka faɗi wannan maganar kawai baka ƙaunata ne, Isa Ali Pantami kake ƙauna, ko kuma ni ɗin ka jahilce ni baka san ni ba. Amma idan ka san ni, in ka san ni kuma kana ƙaunata, za ka yi adalci. To ma ai shi adalci, ko baka ƙaunata ma ai adalci za ka yi, za ka faɗi gaskiya ne. Saboda haka akwai rashin kirki da rashin mutunci mutane su dinga fitowa social media suna figawa malamai karara. Wannan abun ba kankanan bala'i ba ne, kuma ba zai haifar da alheri ba, saboda malamai dai su ne magada annabawa. Ko mu din ai kana takunkumi yanzu, ko Isa Ali Pantami me nace masa? Ashar na zabga mai? Ba fa wani abu nace masa ba. Kawai abin da na faɗa, abokin ɗan Ubayyu ita ce kalma mafi girma a ciki. To abokin ɗan Ubayyu ne faƙar da nake zargi cewa an yi shine idza sakata idza zahara alfitan wa sakata alalim fa alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Wannan abin ake jiya masa tsoron ya tsinci kansa a ciki, shine ake jijjiga masa jam'iyya, ake motsa masa in ya manta ya tuna. To kaga kenan shi taimakon sa ma ne ai. Ni ba rashin da'a ne masa ba, amma dai yaro ya fito social media ya ɗauki matsalar da bai santa ba, bai ma san me ake so a tabbatar a cikinta ba, ya zo ya dinga yaga babba, yana rashin mutunci, yana rashin da'a, yana rashin albarka. Wannan abin ba daidai ba ne. Ya kamata mutane kowa ya tsaya a matsayinsa. A hirɗin malamai, malamai su daina sakin fuska, yara suna samun dama a kansu, suna mai da addini siyasa, abin neman abinci. Idan suka kiyaye wannan, duk wani yaro jahili ko babba da zai dinga shiga social media yana yaga malamai, I will take the action over him, kowaye shi. Ba wani mutumin da zai ce shi ba a da yanda za a yi da shi. A'a, magana wai mutum ya zo ce ba a da yanda za a yi da shi, ai bata taso ba.
Kowaye mutum da yanda za a yi da shi, sai dai kawai za a iya barinsa saboda wani dalili, idan a bar shi din shine maslaha a addinance. Amma ka cewa bayan da za a yi da kai bata taso ba. Duk waɗannan yaran da suke shiga social media su ne wa malamai rashin kunya, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan suka sake ran da sakula ta juyo kansu, na zauna dirshan dafa'an a kansu, sai na ɓata musu rai, sai sun ga abin da ba su taɓa tsammani ba. Don haka idan suna da iyaye, iyayensu su buga musu takunkumi. Malami ya magana cikin malinta, dan siyasa yi magana, to ai shi malami ma ba shi da abin da ba shi da hurumi a kansa in dai malami ne. Ya kamata a kiyayi kai, a daina abin da ake. To sannan maganar waƙa, idan ka ga da ni ne aka zo aka ba waɗancan ayoyin da aka ba wa Naziru da ba zai iya karewa ba tun da shi ba malami ba ne ba. Idan da ni ake, kaga wa shu'ara'u yatba'uhumul gawun, ko an zo yanzu a misali ni da kake maganar da ni ai mawaƙi ne. To wa shu'ara'u yatba'uhumul gawun, idan Allah abin da ya faɗa shine duk mawaƙi dan wuta ne, kaga ni ma kafata ta faɗa ciki kenan, ban kuɓuta ba. To ba shine mafhumin aya ba, ba kuma shine ma'ana ba, ba kuma abin da aya take so ta tabbatar ba kenan. A ayar ta gaba abin da ta ce laifin mawaƙan, alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, kenan wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Mutum ya dinga faɗa abu daidai da maslaharsa, ba addinin ba. Ya ce wane ɗan wane ya bani kaza, suka riba kai farin banza ba, yana ɗaukar wasu sufofi na nagarta, shi kuma mutumin fajiri ne, yana ɗora masa, kaga ƙarya ce, son zuciya ne, sannan haɗa da batsa da abin da ya kama da wannan. Amma idan mutum ya yi ƙafiya, ƙafiya ta kirki, ka gane, ba ma magana ya samu zunubi ba ne, lada zai samu. Yanzu na ce mai gumi tamkar turare, an bato na ba shi ƙare wa gare ka cikin darare, ɗai ba har raina shi ƙare, ba zan cire zuciyar zuwa ba. Rabbana domin Muhammad don sahabbai na umuman, na bukaci zama alaiman shugaban bayi Muhammad jikan adana dan soyayya ba. Yanzu ko kai kake riba zunubi da lada, in dai ba azzalumin azzalumai ba ne kai, sai ka zo ka bani zunubi akan wannan, mene maka? Ni da ma na kirara Annabi sallallahu alaihi wasallama. To in haka ne, je ka ba Jalaluddin Suyudi makin zunubi, tunda alfiya yayi, alfiyarsa ta mustalahul hadith, in banda Alfiyatul Iraqi, ni a sani na wace alfiya ce aka taka rawa irin rawar da aka taka a cikin Alfiyatul Suyudi? An kawo mustalahul hadith, wanda bai iya larabci ba an koya masa, wanda bai san usulubi da siyaki na zance ba an ɗora masa, an koya ma mantiki a ciki, an yi balaga, an yi waye, sannan kuma ga mustalahu din an koya maka ruwaya da dirayan da abubuwa suke. Shikenan yanzu wannan sai ya zama zunubi, ko kuma mai cewa ilam bi anna awwalal wujubi an ta'rifa ar-rabba min al-marbubi wa anna lil khalqi ilahan wahida laysa lahu fi mulki ma'ani, da wannan sai ya zama zunubi. Ko shi Jalaluddin Suyudin yanzu wal wadi'una ba'dhum li yufsida dinan wa ba'dun nasara ra'ayin qasada. Shikenan yanzu mutum ya zo yana faɗar abin da yasa ake hadisi maudu'i, sai kawo shi kafiya, sai ka ce ya ɗauki zunubi. Ina gaɓar zunubin take? Shehu Usman Dan Fodiyo ma ba an rawaito ba akwai diman dirke a gidansa, tambari da idan ya fito ake bugawa, sai ce man akhadha al-qalla faqad wajada al-kulla wa man akhadha al-kulla falaysa lahu qalla. Nan kuma me zaka ce? Ita fa da kiɗa jama'a da waƙa kawai hanya ce ta isar da saƙo. Ita waƙa idan mutum ya iya saƙa zaren gwana da ita tana ɗaukar hankali, saboda ɗan adam yana son fasaha, sai a ji ka, sai ka isar da saƙon da kake so. Shi kuma kiɗa cala Garba Garba ba zai ji ka ba. To idan aka kawo ɗamammiyar ganga aka saita aka buga dandan, to Garba ko yana daga nan zuwa kilomita kaza yana iya jiyowa. Shine makasudi da ummul aba'isin kiɗa duk gaba ɗaya. Ba wai an kawo abubuwa ba ne na ina ma ka karanta Sawarimun Nasiriya kenan. Wannan dole za a takaita nan saboda lokaci da sauran uzurruka. Kawai dai damun saka albarkacin baki ne da kuma takawa abin da ya kamata a ce an taka masa birki. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.